Kai tsoho.
Yaro.
Ina yajin da kake tare da shi?
Yaro, ni da ba na cin yaji, me ya gama ni da yaji?
Garma.
Oga.
A ba shi bayani.
An gama.
In ya so sai ya bayani.
Yaro. Yaro. Yaro, menene buƙatar ku, yaro?
Oga ya yi taɓa wannan kuwa.
Eh? A jira yaro, menene buƙatar ku?
Kai tsoho.
Yaro.
Me a cikin jikan nan naka?
Nan ɗan tsummokare na ne na.
Kai da Allah.
Yesu.
Ba ni na ganka ba ka hudo.
Ko mai kunne ya bayani sa.
Kai.
Yawa.
Tsoho.
Mai kunne ya bayani.
Ina kuɗin da ke hannunka? Oh, ka ce babu yaji a jikinka.
Yaro, ai ni kuɗi na sani ba yaji ba.
Sai ka ce mana akwai a jikinka, ya ka ce mana wani babu yaji a jikinka.
To ai haƙuri.
Oga. Ka huta ka sarara, oga.
Garma.
A mai aiki.
Huta, oga.
Sari.
Oga.
Kibau.
Oga.
Wannan ku ɗauke shi ku watsan min da shi. Ba na son ganin sa.
An gama. An gama, oga.
Yaro, ina za ku kai ni?
Shiya! Sama! Ka canza mai kamanni mana.
Zuba masa tsummunansa.
Oga, an kai shi.
Allah biya na gidana.
Amin oga.
Aikin ka yana kyau.
Amin oga.
Na hannun dama da wannan.
An gama, oga. Huta ka sarara.
Abinda nake cewa, akwai wasu ɗan zance a cikin falo. Ka je ka ɗauke shi. Kowanne ka karanta masa nasa. Ba na son a samu kuskure.
Sai oga. Insha Allah.
Girma.
Sai oga.
Abinda na gaya ma jiya.
An gama, oga.
Ka tabbatar da auratan mun shi yau.
Insha Allah oga, ba ka da matsala oga. Ka huta ka sarara oga.
Rayuwar Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, sai dai ka kauce wa kaya. Rayuwar Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, amma ka kauce wa kaya. Ya rayuwar Bilkisu za ka ga tarin darasu, zamba da aibu da musu ga rayuwa mai tawaya. Bilkisu, rayuwar Bilkisu, ku iyaye ku sani, ku yi nazarin ta da gini, in baya kan mizani, alkawari na sawaya. Bilkisu, rayuwar Bilkisu, wasu iyayen namiji su ƙi gani ko su ƙi ji, su ta shiga wani aji na rayuwar nasu ɗiya. Kaka ki bar nuna ka, kada ki sa in halaka, ga zuciya na ta daka, ki daina kin Bilkisu.
What is life?
Na mai gida?
Me ake wa Ummi na nake gaji tana cikin damuwa?
Wallahi daman ta bani saƙo.
Ta kamar nan?
Da ta shigo, amma tun da ta a kusa da kai sai ta gaya maka.
Ummi na, me ke faruwa?
Na mai gida.
Me ke faruwa da ita ne?
Wallahi mai gida, jiya ta fita unguwa.
Eh.
Ta dawo ta samu a falo, ta shigo tana kuka. Na tambaye ta na ce me ke faruwa. Sai ta ce mini wai Hajiya ce ta turo mata wani ɗan tasha za a yi magana aurenta.
To ita Ummi na in banda abinta ba ta tunanin Hajiya wasa ne take yi mata?
To ai mai gida, ka riga dai ka san halin Ummi da riƙe abu in an mata shi.
Za ta kira mu Ummi na.
To shi ne mai gida. Ummi na!
Na'am.
Ki zo in ji abbanki.
To.
Yawa Ummi na, na ji duk abubuwan da suke faruwa. To amma in banda ke Ummi na, ba kya tunanin Hajiya zolaya ne take miki?
Wallahi Abba ba zolaya ba ce, kar ka so ka ga irin abin da Hajiya ta rinƙa yi min a gaban Muktar.
To amma wani abu kika mata ko?
Wallahi Abba ba abin da na mata. Baka ga yadda take cewa ba wai na ɗauko hali irin na mahaifiyata. Har danganta ni take da karyawa gungun maza. Shi kanshi Muktar ɗin ma da ya rako ni baka ga irin baƙaƙen maganganun da ta rinƙa gaya mishi ba.
Ummi na, yaushe hakan ya faru ban sani ba.
Shekarar jiya ne bayan na dawo daga unguwa.
Da Allah Ummi na, ki haƙuri kar ki sa wannan abun a zuciyarki. Insha Allah sai kin kawo wanda kike so tukunna ma'aura miki.
Da gaske Abba na?
Insha Allah Ummi na.
Abba na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Da Allah ina son wanda kuke tare din sai ki turo mishi, ina son zan mai wasu tambayoyi.
Shikenan Abba.
Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya sai dai ka kauce.
Aikin gona bana ai gona ta yi kyau. Ai, alhamdulillah. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Bala, la ilaha illallah. Rasulullah. Malam Bala, la ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To me ka Malam Bala nan wannan dajin haka? To Malam Bala, Malam Bala, kai bari in baka ruwa ka sha tukuna.
To.
La ilaha illallah. Malam Bala sanu.
Yawwa man Tukur.
Yo Malam Bala lafiya?
Wallahi Muhammad.
Inna lillahi wa
Malam Tukur ni ma dai ka ga yanayin kaddarar da na ƙara shiga.
Malam Bala, hakkun buri nake gani a fuskar ka.
Ai wasu yara ne marasa imani suka same ni.
Inna lillahi.
Wallahi kuwa.
Tashi tashi malam. To. Inna lillahi. Dore. Ikon Allah. Ikon Allah.
Ɗauko mun takalman.
Bari zan ɗauka ma takalma. Bari zan tafi maka da takalma.
Yawan fitar ya gida. Ya magabatan naka.
Alhamdulillah. Kuma ina yini?
Lafiya.
Zamba da aibu da musu.
Yawa kutar ni na tura a kira ka. Sai dai kai haƙuri da kiran da muka yi ma.
A ba komai Abba.
Da magana ce akan Ummi na. Saboda akwai irin matsalolin da suke tasowa. Domin na yi magana da ita ta ce min ba wanda take so sai kai. Shi ne ce a kira ka in ji magana daga gare ka. Saboda ina so in wa tuƙar hanci. Saboda akwai wasu sharuɗa da garan wanda na kafa mata.
Ba matsala, ina sauraron ka Abba.
Da farko na hana ta tsayuwa da kowa. Na biyu na hana ta zance a ƙofar gida. Daga yanzu na yarda ku riƙa shigowa cikin gida kuna fira.
Na godiya Abba, Allah ya saka da alkhairi.
Ina ga haka shine za mu magance wannan matsalolin da suke faruwa. A gaida 'yan gida.
To Allah kiyaye.
Amin ya Allah. Allah ƙara lafiya.
Yawa mai gida.
Dama ina so in gaya maka abin da muka tattauna da ƙawata Hajiya Halima.
Wace Hajiya Halima kike faɗi?
Ƙawata ce tun muna yara. Kamun mahaifinmu ya ɗauko mu daga birni ya dawo da mu ƙauye.
To, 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 Allah sarki, ki ce ba ta yadda kuma.
Ai Hajiya Halima akwai zumunci. Akwai zumunci. To muna cikin wannan sai ga Kandalo. To ta ga Kandalo. Take nema auren Kandalo za ta haɗa ta tare da ɗanta. To kuma shine na ce bari in gaya maka a matsayinka na mahaifinta abin da muka tattauna, abin da ka ce.
Gaskiya ne Laure, wannan maganar na ji daɗinta. Amma sai dai ina tsoron Kandalo. Sai dai mu ce Allah hirya mana dai zuri'a.
Amin.
Wannan wace irin rayuwa ce? Tun da motar ya hita ya bar gidan nan, har yanzu a ce bai dawo ya zagayo gidan nan ba. Allah ka ji shi mu alheri. Allah ka ji shi mu alheri.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum assalam. Yanzu motar ina ka shiga? Tun da safe ina ta neman ka. Shiru har yamma ban gan ka ba.
Wallahi kaka kinga muna zaune da Ismail sai ya ce mun baya jin daɗi. To sai na raka shi muka je asibiti aka yan aune aune. To bayan an yi aune aunen kuma aka bashi allurai da magunguna, sai na raka shi gida sannan kuma sai na taho yanzu.
Yanzu Ismail ɗin ki bai lafiya?
Ismail ne baya jin daɗi.
Allah ya sauke.
Amma da sauƙi fa sosai fa.
Akwai sauƙi.
Da sauƙi gaskiya.
To alhamdulillah. In ka je ka ce ina duba shi.
Ba matsala insha Allah.
Duba shi, Allah ya sauke.
Zan gaya mai kamar ke kika taka kika je kika duba shi insha Allah.
To lafiya lau, Allah ya sauke.
Yanzu me kika dafa mana?
Ina kwanciya hankalin da zan tsaya in dafa wani abu.
To.
Ina ta tunanin inda kan kwa.
Ba matsala, ai gane dai yanzu kin gani ko?
A na gan Alhamdulillah, hankali ya kwanta.
To fa lillahi. To alhamdulillah.
Su ki gani ko su ki ji, su ta shiga wani aji na rayuwar nasu diya.
Aminu wa alaiki salam. A'a ni ba ɓatan kai ne ba. Ina sanin na kira ki. Kira na yi dama na ji. Ko lafiya kwana biyu ba na ganin ki online. To. Ayya wai na ke samu matsala. A ai ku kuna da hali. Sai ku sayi sabuwa. Haka ne mana. To ba damuwa. Idan kin saya sai ki kira ni. Okay.
Wanda ya shuka alkhairi shi za ya girba alkhairi.
Ummina, wai ke baki gajiya da latsa-latsa na wayar da kike yi? Kullum ki zauna da safe da rana ki dinga waya, ki dinga latsa waya. Baki gajiya ne? Baki gurin idon ki ya samu wani abu.
Wallahi Umma, ƙawata ce na kira muka gaisa.
Wata ƙawata ke?
Wannan ƙawatawa Sumayya wadda muka yi makaranta tare. Ta ma ce na gaishe ki.
To ina amsa. In je ne ba komai kika mata ba.
A'a, ni ba abin da ya haɗa ni da ita. Kawai dai na ga kwana biyu ne ban ganta online ba, shine na kira ta. Kuma wayan ta ne ma dai ya samu matsala.
To ya kamata dai a ce ta sai waya don a rinƙa gaisawa ko? Yanzu kin gama abin da kike yi?
Mm.
To ki je ki gyara min falo na.
To.
Rayuwar Bilkisu.
Wai na an bai tafi.
Abban nan naka ni kaina na yi mamakin da bai shigo ba har yanzu. Amma ina ga yanayin halin ka abin nan ne yau da gobe. Amma yanzu za ka gan shi insha Allah.
Wai shi mu fita da nan da yake faɗi ɗan uwana ne?
Eh, yayanka ne ai. Baban ku ɗaya. Shi mahaifiyarsa mutuwa ta yi. To shi ne sai shi baban naku ya ɗauke shi ya kai shi gurin kakar shi a can ƙauye. Take riƙe da shi. Wallahi, amma shi baban naka yanzu za ka gan shi in dai ba wani abu ba, don na yi mamaki ma da har yanzu bai shigo ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Alhaji.
A to.
Ba san da zuwa.
Yawa Usman, kuna falo ne? Kana ta hajiya fiye ke.
Baba, yaushe Mukutar zai dawo?
An zo wajen.
Wa ya gaya maka cewa Wa ya gaya maka cewa ko wanda uwa ta?
To Alhaji, Mukutar ya tambaye ka yaushe zai dawo. Mukutar ɗin ai dan uwan shi.
Me yasa kika gaya mishi ko wa ya gaya mishi cewa akwai Musa?
Ni na bashi labari. Ni na bashi labari na ce masa Mukutar yayanka ne. Mahaifinku ɗaya. Sakamakon mahaifiyar shi ta mutu yana ƙauye gurin kakansa. Ni na bashi labari. Shi ne kuma ya matsi ya ga ɗan uwansa su zumunci.
Gaskiya ban ji daɗin wannan abu ba. Gaskiya ban ji daɗin wannan abu. Kada a sake min irin wannan. Kada a sake min irin wannan. Tunda ke da shi da duk kun zama yara. Sai ku je ku kula.
Ku iyaye ku sani, ku nazarin ta da gini.
Wallahi tallahi In bai cin Allah ya sa da rabo da kaddara zan haife ku a gidan nan ko Allah na cin na datse igiyar auren nan. To ba zan iya tafiya in barka cikin wani hali ba. Saboda wannan ina tsaye akan shi baya aka kare balle bana nan. Ai ni ma in ba mutuwa bace ta bambare ni ba inda za ni sai na ga abin da hali zai. Kaga dai yanda yake yi wa Mukutar din. Sai ka ce dan tsuntuwa Mukutar ɗin nan ko a ta saka ciwo shi Alhaji iya abin da za ka bar kenan. Balle ɗan gare na cikin ka.
Wai Allah na. To yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa, wa zai kama min in taimaki wannan bawan Allah? Ya Allah ka kawo min ɗauki.
Fatima! Fatima! Fatima!
Kai ka ce ka bani shi jiya.
Na fasa. Na ce na fasa.
Ni dai wallahi ba wai. Dan Allah ya kai hawa ina son
Duba ka gani tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan ba. Yanzu haka ban daɗe da dawowa ba daga gidan su Khalila abokin shi.
Haba Nusaiba. Ya kamata ki saki ranki. Tun da na zo cikin gidan nan har yanzu ko magana ki. Kuma kin san cewa so bai taɓa zama ƙiyayya.
Ƙarya kake yi Irfan, so yana zama ƙiyayya. In baka sani baka sani, daga ranar da ka wanko ƙahuwa ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, ba na son ka, ka ƙyale ni mana, a'a ka ƙyale ni, ba na son ka.
Ƙarya ke da saiwa.
Na shiga.
Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka, na lura shi kake yi. To ahir, wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta. Kai ga isasshe ko?
Ƴaƴan naki maciyata. Ƴan duniya ga ɗaya ma can ya ta yawon banza. Har yanzu bai dawo ba. A haka yake so shi kana in zo ɗauki ɗaya tan ba da, ba zan ba da ba.
Music Chapel P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an ɓata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura.
Banda sai ba ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samo magani tunda na ga yana son ta.
Ni gaskiya ban iya cin amana ba.
Wurin ka na zo neman alfarma. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji, ka sa a sako yaron nan masu.
Dakta Jummai.
Labarin Majanun
Ba zan yi ba.
Wallahi akwai Allah yana nan a madakata yana kallon
Mu ma ga Allah muka dogara.
abun ban ta'ajibi duk a cikin shirin Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa, sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin ƙoƙari tare da jajircewa da sahibin nata ya yi domin nema mata magani ba.
Malam, ya kashe ta ko? Wallahi sai mun shari'ar kai. Wallahi sai mun shari'ar kai.
Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne. Azzalumi macuci, amma kuma Allah ya fi shi.
Abubuwan da abubuwa aka ka ɗauki iyaka bashi ina ji da kunne na.
Yanzu nan baka ji abin da ake ba kai.
Ya me aka yi?
Kai baka gane wai.
A yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya haukatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production, mashiryin shiri Audu Malam, rubuta labari Nasir Sani, ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama, ba da umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun a kowace ranar Asabar ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Umar, yanzu haka zaka mun ka rasa ranar da zaka ce mun ka fasa sai ana gobe ɗaurin aure?
A sanin lissafin masu ƙididdiga ne da iya fidda lissafi tsakanin zuciya da kuma abin da take furtawa. A wani lokacin idan kai yunƙurin fidda furcinta sai kaga fuskarka ta canja launin lafazin. Shin menene dalilin da yasa haka, kuma menene dalilin da yasa a wani lokacin ma muradi yakan yi ƙoƙarin cika ne, sai dai idan lokacin kaddara ta saka wa muradin baka iya samun muradin a lokacin da kaddarar ta haura a kanka. Kalmar nan ce da masu iya magana ke cewa waye ga kuma menene mafarin samun sa, waye ga kuma menene mafarin ƙarshen sa. Samu da rashi.
Rukayya, jiya kin sa ni gudu a gaban ɗalibaina. Ba kyau wulaƙanta ɗan adam.
Ba wulaƙanta ka nake ba.
Abin da tema 'yata suna yara. Tabbas. Ai Ahmad ba zai taɓa auren Rukayya ba matuƙar ina raye. Tsab zan ɗauki fansa.
Samu da rashi. A lissafinta ne na cikar murnarta, a lissafinta na biyan bukatarta, a lissafinta na cikar muradinta, sai dai a yayin da kaddara take bibiyarta, inda ta ɗaga sawunta a nan kaddara take saka sawunta. Kake da keke babu lissafin masu iya lissafi a ciki. Samu da rashi.
Rukayya lafiya?
Mutum yana da kwale?
Eh, da kwale.
To ni dai ban ɗora wa Ahmadu tallar gyaɗa ba, uwarsa ma bata ɗora mai ba.
Kin san a baya na yi alkawari ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba ko? To yanzu ma ki sa a cikin rai ko da zan rasa rayuwata ba zan rabu da ke ba.
Shiryawa Mubarak Oto, samar da labari Hauwa Jidda, tsara labarin kuma Abdul Intelligent, ba da umarni Mr. Arewa Blog. Samu da rashi. Wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mai suna Mardishi Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa, da zarar mun fara sakin shirin zai zo muku kai tsaye.
Abokina, ba mu je inda za mu je ba, na ga ka taka birki.
Wallahi wata yarinya na gani kuma zuciyata ta ɗasa akan cewar ina so na aure ta. Ka ganta can?
Ai wannan yarinya da kake gani, duk wanda yake neman ta ko ya sa ran shi a kanta, to ɗayan biyu ko uku, ko ya rasa rayuwa ta yi, ko wani abu ya faru da shi, ko kuma a neme shi ya ɓata.
Ita wannan ɗin?
Samu da rashi.